Ya tabbata cikin hadisin Rifa'a ibn Rafi', Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce wata rana muna sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ɗago kansa daga ruku'u, ya ce sami Allahu liman hamida, sai ya ji wani daga cikin mamu a baya ya ce rabbana wa lakal hamdu, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Aka ida sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ce waye ya ƙara ɗin nan? Sai ce gani nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, na ga mala'iku sama da 30 sun zo da gaggawa, wa zai riga rubuta wannan abin da ka faɗa? To kaga wannan ya nuna falalarta da yawa kenan. Rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Ha kuma hadisin Abdullahi ibn Abi Aufa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi daga ruku'u, sai ya ji ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu mil as-samawat wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. A wata riwaya mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd. Wannan riwayar ita tana cikin Bukhari da Muslim, wadda babu ma bainahuma, amma duka sun tabbata. Kaga wannan aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wancan kuma tabbatarwarsa, haka duka sunna ce. An fahimta? Sai ka haddace akalla waɗannan hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, ai ba wuya. Sai ka ƙara. Wanda ya ƙara da mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, yayi. Wanda ya ƙara da ahlas sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd, shi ma yayi. Wanda ya ƙara da la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, yayi. Duk dai abin da ka ƙara ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu ne mai kyau. An fahimta?
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.